Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaban jam'iyyar mulki a Koriya ta Kudu ya buƙaci a gaggauta sauke shugaban ƙasar daga kan karagar mulki. A jamhuriyar Nijar, yayin da ƙasar ta kama hanyar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo a hukumance, wasu 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare sun nuna damuwa game da makomarsu idan hakan ya faru.
Za a ba ta kasuwanci, za a ba ta zama 'yan diaspora, za a ba ta zaman kuma talakawa ma na Nijar kinsu da kansu wa'anda diaspora suna kulawa da su.
Za kuma mu je Najeriya, inda kwamitin amintattun jam'iyyar adawa ta PDP ya amsa wani ɓangare na laifin rashin ɗaukar matakan warware matsalolin da suka yi wa jam'iyyar da baibayi.
Mun soki kanmu da kanmu cewa abin nan an daɗe ana yi, ya kamata lallai a samu a ɗauki mataki wanda zai dawo da jam'iyyar nan bisa hanya.
A Ghana kuma za mu ji yadda tsarin gudanar da zaɓe yake a ƙasar gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi gobe Asabar. Ta amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban jam'iyya mai mulki a Koriya ta Kudu ya buƙaci a gaggauta sauke shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol daga karagar mulki bayan ya yi yunƙurin ayyana dokar mulkin soja a ƙasar a farkon makon nan. Duk da dai an yi watsi da matakin, Han Dong-hoon ya yi gargaɗin cewa akwai haɗarin Mr. Yoon zai iya ƙoƙarin sake ɗaukar matakin da zai jefa ƙasar a cikin tashin hankali.
This is the first clear indication that the president's own party.
Wakilin BBC ta ce wannan ita ce alama ta farko da ke nuna cewa jam'iyyar shugaban ƙasar na iya haɗa hannu da 'yan adawa domin kaɗa ƙuri'ar tsige shi. Mayaƙan 'yan tawaye a Syria sun ce sun karɓe iko da babban birnin na biyu da sojojin ƙasar suka janye daga Hama bayan an gwabza ƙazamin faɗa. Wannan dai shine karan farko da 'yan tawaye suka karɓe iko da birnin Hama tun bayan barkewar yaƙin basasa a Syria kusan shekaru 14 da suka gabata, kuma wannan wani babban koma baya ne ga shugaba Bashar al-Assad. 'Yan tawayen dai sun ƙwace birnin Aleppo a makon da ya gabata, kuma sun ce a shirye suke su ƙara nausawa kudu zuwa Homs, wanda shine babban birni na gaba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi watsi da duk wata kira da ake masa na yin murabus bayan tafiyar Firaministan sa Michel Barnier. A wani takaitaccen jawabi da aka yada gidajen talabijin, ya ce zai naɗa sabon firaminista nan da kwanaki masu zuwa, amma ba tare da ya nuna alamar ko daga wace ƙungiya zai fito ba. Mr. Barnier dai zai ci gaba da riƙe mukaminsa a matsayin na riƙon ƙwarya. An dai hamɓarar da gwamnatinsa ne bayan wata ƙuri'ar yanke ƙauna da majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa a ranar Larabar da ta gabata, lamarin da ya haifar da ruɗanin siyasa a ƙasar. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wata mata da ake zargi da hawa jirgi daga birnin New York zuwa birnin Paris a makon da ya gabata ba tare da tikiti ba ta gurfana a gaban kotu, inda ake tuhumarta da laifin shiga jirgi ba bisa ka'ida ba. Svetlana Dali, 'yar ƙasar Rasha da ke zama a Amurka, bata amsa laifi da ake tuhumarta da shi ba a zaman kotun da aka yi a Brooklyn, amma tana iya fuskantar ɗaurin shekara 5 a gidan yari idan har aka same ta da laifi. Masu bincike dai sun ce ta kaucewa masu binciken tikitin jirgi ne a filin jirgin sama na JFK da ke New York ta hanyar wucewa ta ƙofar da ma'aikatan jirgin suke bi. 'Yan sanda sun tsare Miss Dali jim kaɗan bayan isar jirgin Paris, kafin daga bisani aka ta ta zuwa New York. Manyan 'yan takara biyu a zaɓen shugaban ƙasar Ghana sun gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓen su a Accra, babban birnin ƙasar. Zaɓen na gobe Asabar zai fi zafi ne tsakanin tsohon shugaban ƙasa kuma jagoran jam'iyyar adawa John Dramani Mahama da mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Mahamudu Bawumia. Mr. Mahama dai ya ce lokaci yayi da za a sake daidaita al'amuran ƙasar.
It is a choice between the Ghana we have today.
Ya ce wannan zaɓi ne tsakanin Ganar da muke da ita yanzu da kuma Ganar da muke buƙatar tabbatarwa gobe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke tafi da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga Koriya ta Kudu, inda shugaban jam'iyya mai mulki a ƙasar ya ce shugaban zai iya jefa ƙasar cikin hatsari idan har ya ci gaba da mulki, tare da sanar da cewa za a iya dakatar da shi. Yoon Suk Yeol yana fuskantar matsin lamba da ya murabus bayan yunƙurinsa na tursasa dokar mulkin soja, kuma yanzu jam'iyyarsa na goyon bayan a tsige shi. A fasar rahoton Laura Becker.
Koriya ta Kudu ta faɗa cikin ruɗanin siyasa a ranar Talata, lokacin da Shugaba Yoon ya sanar da ayyana mulkin soji, yana mai cewa saboda maƙiyan ƙasar na cikin gida da kuma Koriya ta Arewa. An tilasta masa janye matakin bayan 'yan majalisa sun yi watsi da dokar. Tun lokacin al'ummar ƙasar suka fito zanga-zanga suna neman lalle ya yi murabus. Kuma a ranar Asabar ake sa ran jefa ƙuri'ar tsige shi.
na
Shugaban jam'iyya mai mulkin ƙasar Han Dong-hoon ya ce ya samu ƙwararan hujjoji da ke nuna cewa Mr. Yoon na shirin kama manyan 'yan siyasa, kuma yana tunanin idan har ya ci gaba da mulki zai iya jefa ƙasar cikin hatsari.
Na BBC.
Wannan dai wata babbar alama ce da ke nuna jam'iyyar shugaban ƙasar ta Koriya ta Kudu za ta haɗa kai da 'yan adawa domin tsige shi.
Ta gaida Awal Ahmad Janyau da fasar rahoton Laura Becker. To yanzu kuma bari mu je ga siyasar Najeriya, inda kwamitin amintattun jam'iyyar PDP ya nuna takaicinsa kan yadda shugabancin jam'iyyar ke ta ɗage taron kolin jam'iyyar, inda jam'iyyar ta buƙaci a kira taron nan da watan Fabrairun shekara ta 2025. Haka kuma kwamitin amintattun ya kira ga shugabancin jam'iyyar na yankin arewa maso tsakiyar Najeriya da su gaggauta warware rikicin da ke tsakanin su, sannan su gabatar wa jam'iyyar wanda zai kammala wa'adin Iyorchia Ayu da aka dakatar, kasancewar wa'adin mulkin nasu ne. Ambasada Aminu Suleiman Wali ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin amintattun na jam'iyyar PDP a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Matsayinmu a mukaminmu na mu ne amintattun jam'iyya, kuma tsarin mulkin jam'iyyar nan ya ba da dama cewa mu fito mu faɗi abubuwa waɗanda suke za su gyara harka. Saboda haka mu kanmu mun sauƙi kanmu da kanmu cewa abin nan an daɗe ana yi, ya kamata lallai a samu a ɗauki mataki wanda zai dawo da jam'iyyar nan bisa hanya. Kusan dukkan wanda ya shiga ya san cewa akwai laifuka da yawa da ake kuma ba a ɗaukan mataki.
To kenan kuna ganin cewa akwai sakacin ku kenan wajen ƙara taɓarɓarewar jam'iyyar kenan.
An nuna wa su kansu shugabannin namu na wannan kwamiti cewa to wannan abubuwan da suka faru suna da goyon bayan dukkanin 'yan jam'iyyar, 'yan kwamitin amintattun nan sun ba su goyon bayan su je duk abin da za su yi su nuna cewa lallai an yi abin da ya dace, kuma an mai da jam'iyya a kan tafarki wanda yake kowa yana da 'yanci kuma a ba kowa haƙƙinsa a jam'iyya.
Kamar da me da me kuka cimma matsaya a yayin zaman naku?
Ita kwamitin zartarwa da ta kira taron jam'iyya, National Executive Committee, wato ta jam'iyyar gaba ɗaya. An magana cewa lalle lalle ne a kira wannan taro cikin watan Fabrairu nan, kamar yadda su gwamnonin da suka yi taro a suka faɗa. Ba wai a ɗaga shi ba, ana ganin cewa da gangan ake waɗannan abubuwa. Mun nuna rashin jin daɗinmu kan cewa abubuwan nan har yanzu ba a samu bakin zaren ba. To lallai lokaci ya yi da ya kamata mu ɗauki a ragama cewa mu ne amintattun jam'iyya, kuma mu ne za mu gaya musu abin da yake ya dace a yi. Za a gaya musu kuma ko da daɗi ko ba daɗi an gaya musu. North Central, wato arewa tsakiya, su je su zauna su daidaita kansu, su kawo wanda za a zo a tabbatar da cewa a miƙa musu haƙƙinsu suke da shugabancin jam'iyya, wanda shugaban da ya da bai gama ba aka ba da na riko ya karɓi shugabancin nan da ƙarasa lokacin da ya rage na Iyorchia Ayu.
Arewa ta tsakiyar Najeriya. Amma kana ganin hakan mai yiwuwa ne, ganin yadda wannan na riƙon lokacin da ya riƙe ya ja, kuma sannan gashi ana ta kokawa da cewa lalle lalle a kira taron jam'iyya tunda har yanzu an gaza cimma ko samun daidaito a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar?
Shi ne amfanin wannan taro na kwamitin amintattu aka kirawo shi, shine ya tattauna cewa lalle ne a koma kan tafarki wanda yake tsarin mulki ya ce, kuma bisa ga al'adar jam'iyya a koma kan abin da jam'iyya ta saba yi, a sami kwakwaran shugabanci wanda zai zo ya tsaya ya yi abin da yake ya kamata a yi.
Wace matsaya aka ɗauka kan waɗanda ake ganin cewa sun yi tsewon gwaman jaki da ake zargin suke karta cikin jam'iyyar da ake samun wannan rabuwar kai?
Waɗannan abubuwa duk sun taso. Wannan kwamiti ta amintattu ta nuna rashin jin daɗin cewa har yanzu bata iya yin abin da tsarin mulkin jam'iyya ya faɗi cewa ta rinka tsawatarwa kan abubuwan da ake ganin ba daidai ba ne a cikin jam'iyya.
Ambasada Aminu Suleiman Wali kenan, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP. To.
Har ila yau dai kan muna kan batun siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta Labour ta sha alwashin kwato kujerun wasu 'yan majalisa da suka sauya sheka daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
Abin takaici ne saboda rashin aƙida da rashin alƙibla ta siyasa da take shafan 'yan siyasanmu na a ƙasar nan. A matsayinmu na shugabannin jam'iyya, muna so mu tabbatar ma da al'umman Najeriya, kamar su mutanenmu na Labour Party da suka yi a tururuwa suka zaɓi waɗannan mutanen, za mu karɓo masu 'yancinsu don za mu kai su kotu. Kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, Labour Party ta ci nasara a karɓo irin waɗannan kujerun daga hannun irin waɗannan mutanen da ba su da godiyan Ubangiji.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To daga batun siyasa a Najeriya yanzu kuma sai mu nufi Ghana, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da shirin fita rumfunan zaɓe domin zaɓar shugaban ƙasa da zai maye gurbin shugaba Nana Akufo Addo wanda ke kammala wa'adinsa na biyu. Mutum 12 ne da ke takarar neman kujerar shugaban ƙasa, duk da dai an fi ganin takarar za ta fi zafi ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP da kuma tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC. To koya tsarin zaɓe yake a ƙasar ta Ghana? Usman Minjibir ya mana duba kan wannan lamarin.
A kundin tsarin mulkin Ghana da kuma dokokin hukumar zaɓen ƙasar, ana gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa da 'yan majalisar dokoki ne bayan kowace shekara 4. Tsarin dokar ya bayar da damar zuwa zagaye na biyu idan aka gaza samun wanda ya nasara a zagayen farko. Har wa yau, tsarin ya tanadi cewa duk ɗan takarar da ya samu kaso 51 na ƙuri'ar da aka kaɗa, to shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Kamar da yadda Irbad Ibrahim, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Accra, ya shaida min.
Cikin kashi 100 in ka samu 50, bayan ka samu 50 aka kara ko da ya mani kala shi zaɓe.
Me ke sa a je zagaye na biyu na zaɓe kafin a samu wanda ya lashe takarar shugaban ƙasa?
So shi ko ka samu cikin 100 kashi 49 da ɗigo da tara da tara ma ne baka lashe zaɓe ba. To abin da so parties da ke riƙe da ragamin mulki ke tsoro shi da in da je zagaya na biyu, shi ƙananan party shi su ce suna goyon bayan 'yan adawa.
Sai a haɗe.
Eh, saboda shin kana son ka samu a shafa ma lafiya, in da ka lashe zaɓen ka lashe one touch.
Hukumar zaɓen ƙasar ta Ghana ce dai kawai take da hurumin ayyana mutumin da ya yi nasara a matsayin shugaban ƙasa. Kafin sanar da sakamakon zaɓen, sai an tattaro ƙuri'un da aka kaɗa daga mazaɓin ƙasar 4,975, sannan a kai su zuwa gundumomi 275. Kana a tattara su a yankuna 16 na ƙasar. Wani abu da ke sa a samu ɗan tsaiko dangane da fitar sakamakon. Ana hasashen yiwuwar zuwa zagaye na biyu a zaɓen na bana saboda wasu 'yan takara biyu da ke jam'iyyun indifenda ka iya raunana ƙuri'un manyan 'yan takara guda biyu.
Akwai wani taliki sunan shi Honorable Alan Kyerematen.
Sanda Alan Cash?
Na ga shi ne kaman yarima na Akufo Addo. To shi Alan Kyerematen wai da su ne aka assasa fatin NPP, da kuma ya zo ya takara da Akufo Addo, shi ya zo na biyu. Da aka kuma zo ma yaƙin ya yi ƙarfi, shi ce a tun da Akufo Addo yayan shi ne, ya hakura shi ya te ya ba shi goyon baya. To saboda shi da dama ta yi a nemi flag bearer ma NPP, shi ce a ai ni na hakura, yaya na Akufo Addo.
Saboda haka ni ya kamata yanzu a bata.
Amma ka san siyasan Afirka. So shi da aka mai aka she ya husata, ya ce ya bar party. Ashanti Region shi ke ba NPP votes matu NPP. Shi
So kamar fitar tashi da ƙuri'ar da zai jawo zai iya janyo a ji zagaye na biyu?
Shi ne wasu ke duba in NPP ba su sa hankali ba ya kwashi wasu kuri'unsu daga Ashanti Region. Wurin kuma ne gimshiki nasu na kuri'u da suke lasan zaɓe da yake. Na biyu kuma an samu wani matashi attajiri ne na Kwame Bediako. To shin ne kuma ya samu goyon bayan wasu matasa domin shi matashi ne kamar bai kai shekara 40 ba ma. So shi wasu na ga kama a da tsohohi duka an ba su dama ba su iya sun yi ba, shi dai bar mu ba matashi kenan. So shi su biyun ga Alan Kyerematen da Nana Kwame Bediako Cheddar, za ka ga billboard shakara baki da.
Dangane da sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki kuwa, ana sanar da wanda ya lashe zaɓen ne tun a matakin gunduma. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC, daga Accra, Ghana.
To da haka kuma lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Niger, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaba shirin da ya zamu ji yadda gwamnatin jihar Jigawa ta karrama gwarzuwar gasar hikayata ta BBC ta bana. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda yayin da ƙasar ta kama hanyar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko yawo a hukumance, wasu ƙungiyoyin 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare sun nuna damuwa game da makomarsu idan har Nijar ɗin ta fice daga ƙungiyar. 'Yan Nijar ɗin dai mazauna ƙasashen ƙetare sun yi kira da wani yunƙuri na haɗin kai domin bin matakan ganin ƙasar bata fice ba, tare da yin kira ga hukumomin sojin Nijar su gaggauta gudanar da zaɓe domin mayar da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Kamar yadda waɗanda suka shirya tarukan gangamin suka bayyana, akwai alfanu da dama ga zaman ƙasa ta Nijar a cikin ƙungiyar ta yammacin Afirka, musamman ga 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje. Domin ficewa daga ƙungiyar ECOWAS zai saka 'yan Nijar kin mazauna ƙasashen waje cikin halin haƙula'i.